Me yake faruwa ne tsakanin Kwankwaso da Abba? Wai sun ce Kwankwaso ne ya tura Abba jam'iyyar APC saboda su Kawu Sumaila, su Rurum, su Madaki, su Bebeji, saboda a musu ritaya a siyasa da Ganduje, shi kuma ya ƙwace all the structure a Kano State. Haka wayansu suke faɗi. To, duk wanda yake faɗin wannan magana bai ma fahimta me yake faruwa ba. Gaskiyar lamarin shine Kwankwaso ya riga da ya gane siyasan Tinubu akwai use and dump, wato yaudara. Yi amfani da kai, bayan an cimma burinka sai a maka yaudara a dumping ɗinka. Shi Kwankwaso ya fahimci haka. Abba ya jima yana so ya koma jam'iyyar APC, amma Kwankwaso baya so. Dalilin da yasa baya so ba mugunta yake mishi ba, saboda ya gano cewa siyasan Kwankwaso a siyasan Tinubu akwai cin moriya a zo a watsar da kai. Shi Kwankwaso abu biyu yake nema a wurin Tinubu kafin ya koma jam'iyyar APC. Na farko shine Kwankwaso yana so ya samu vice president slot, wato ya samu mataimakin shugaban ƙasa. Idan kuma bai samu mataimakin shugaban ƙasa ba, yana son a kori duk wani ɗan jam'iyyar APC, a bashi structure gaba ɗaya. Su Ganduje, su Barau, su Kawu Sumaila, duk wanda suka koma jam'iyyar APC a kore su, a bashi structure gaba ɗaya. Kun ga ba zai yiwu ba. Kun ga Tinubu ba zai yi haka ba, saboda shi ma mayaudari ne. Shi Tinubu mayaudari ne, kuma ya riga da ya gane siyasa, ya san cewa Kwankwaso ma ya san siyasa. Shi ma Kwankwaso ya san Tinubu fiye da yake tsammani. Kun tuna abin da Kwankwaso ya gaya wa Ganduje? Ya ce juninka in munafurci ne za ka je ka haɗu da headquarter munafurci. Me ya faru? Tinubu ya yi amfani da Ganduje, ya zo ya dumping ɗin shi. Ganduje ba dama ya bar jam'iyyar APC saboda za a tura mishi EFCC. Shi yasa yake tsoron fita jam'iyyar APC. The truth of the matter shine yanzu Kwankwasiyya ta rabu kashi biyu. Yanzu ana Abba ne da Kwankwasiyya. Abba zai koma jam'iyyar APC on 1st of January. Shi kuma Kwankwaso yana nan a jam'iyyar. Kwankwaso ya fi so ya zauna a jam'iyyarsa ya yi aiki wa jam'iyyar haɗaka ADC, saboda ya ga cewa mutuncinsa yake dubawa da kuma kar a yi amfani da shi irin na siyasa a zo a yi dumping ɗin shi daga baya. Shi yasa Kwankwaso ya yi bin Tinubu ba wani abu ba. Amma the truth of the matter, kowa ya sani an jima ana wannan rikici tsakanin Abba da Ganduje, amma bata fito fili ba ne. Yanzu ne mutane suka fahimci cewa fa Abba yana pushing ko ta halin yaya ya koma jam'iyyar APC. Abba na so ya koma jam'iyyar APC. Kuma bari in gaya muku wani abu, duk wani biyayya da Abba yake bai kai wanda Ganduje ya yi wa Kwankwaso ba. Bai kai wanda Ganduje ya yi wa Kwankwaso ba biyayya da girmamawa. Amma me ya zo ya ƙarasa? Siyasa, in dai siyasa ne, wallahi ɗaɗɗaya ne za ka samu wanda zai riƙe maka amana. Wallahi sai dai ya maka likimo, ina gaya muku. Tsakanin ku duba ga baban Bukola Saraki, Olusola Saraki. Shi yake ga gwamna a Kwara State ya yi winning sai ya tsai da kai saboda darajar da yake da shi da mutuncin da yake da shi da girmamawa da mutane Kwara suke mishi. Duk wanda ya tsaida zaɓen shi suke yi. Ya zo ya tsaida ɗansa sanda suka samu matsala da ɗansa, saboda ɗansa ya ce, baban ya ce Bamidele Saraki, that is ƙanuwan Bukola Saraki, akan Bukola Saraki ya ba ta dama ta fito a, was it senator ne ko ɗan majalisa, Bukola Saraki ya ce ba za ta mishi biyayya ba, ya hana ta ticket. Sun samu matsala da uban shi. So a siyasa ba wanda ba za a samu matsala da shi ba. Ina gaya muku ɗaɗɗayan mutane ne masu amana, wallahi tallahi in dai siyasa ne wallahi sai an ci an maka amana. So mu insha Allah muna tunanin cewa da Kwankwaso yana tafiyan nan na haɗaka, kuma insha Allahu muna tunanin cewa za a yi tafiyan nan da shi.